Ya hango Ibrahim wace irin ƙonewa zai. A'a, yau ba sai ga Ibrahim ma shi walima ma yake akan wuta ba. Ya ce, kai, kun ga Ubangijin Ibrahim, da za a bi shi da an ƙari da wasu abubuwa. To mu kwana a nan. Mala'ika Jibril, ba tarihin Annabi Ibrahim muke ba, an gane ai. Ya ce na wahala a wannan abu na uku, lokacin da Allah ya ce, ya Jibril, kafin leɓen annabi na na sama ya haɗe da na ƙasa wajen cewa zakara fito, ka ɗau zakarar nan a saman sama ta bakwai, ka tirar shi duniya, a duniyar ma Makka, a Makka inda manzan Allah yake, ya fito ya bada shaidar ni na aiko annabi. Ai mala'ika Jibril ya ɗauki wannan zakara ya nutsa da shi duniya, a duniyar Makka. Ai annabi yana cewa, zakara fito da izinin Allah. Kawai sai ga zakara yana fitowa ta tsakiyar wannan dutse, yana fitowa sai tsaya akan iska ɗaf. Kansa na tagulla ne, aka ce na azurfa ne, fuka-fukansa na zubar daji, nan ɗin ƙirjin zakara na diamond ne, bayansa na lu'ulu'i, jelarsa ta gwal. Haka wannan zakara yake. Ai yana fitowa ya juya ya kalli nan, ya kalli nan. Annabi ya ce, ya kai wannan zakara. Ya ce, labbaika wasu alaika ya Rasulallahi. Man ana? Ya ce, anta Rasulallahi, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulallah. Annabi ya ce zakara ya yi kiran sallah. Ai zakara ya rangada kiran sallah, yana gamawa a ƙarshe sai ga farar wasiƙa ta azurfa ta fito daga bakin zakara. Annabi ya kai ɗauko ta, yana buɗawa sai ga kalmar shahada. Ba annabi ne ya karanta ba, ba wani sabi ne ya karanta ba, a'a, ita kalmar ta karanta kanta da kanta, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Annabi ya ce, ya Abajal, yayi? Abajal ya ce yayi duk yadda muka tambaye ka haka kai. To a maida wasiƙa. Annabi ya ninke. Abajal ya ce a'a, ba a ninke ba, a warwaranta za ka sa ta. A tunanin Abajal, in aka zo za a sa ta a warware, za ta tokare bakin zakara. Annabi ya ce tsaya ka gani. Annabi da ya kama wasiƙar ya ja, ya ja, ya ja, yo wasiƙa ba sai ta zama kamar danƙo ba. Sai da hannun annabi nan ya taɓe, nan annabi hannun sai ya taɓe. Annabi ya ce, ya kai zakara, ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah, buɗe bakinka. Ai leɓen zakaran na ƙasa ya yi ƙasa, ya yi ƙasa, sai da ya dunguri ƙasa, na sama ya yi sama, ya yi sama, ya yi sama, ya yi sama. Abaja da ce, wai yo aiko ni na faɗa bakin zakaran ba wasiƙar ba. A ƙarshe annabi ya ɗora wasiƙar a kan harshen zakara. Ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah, haɗe. Ai zakara sai haɗe kamar ki ɗauki ƙwayar alkama ko gero a sa a baki a kora ruwa, za ta tafi ba gargada. Haka wasiƙar ta shige. Annabi ya ce, to ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah. Kuma Jibril ya riƙe zakarar ta ƙasa ya ja shi ya koma. Annabi ya ce zakaran ya haɗe, dutsen kai ya haɗe. Ai dutse garab ya haɗe. Ya ce to ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah kuma. Ai dutsen ya rangazo, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya nabiyullah. Yayi sallama da tasalimi ga manzon Allah. Annabi ya ce kuma dutsen irin zuwan da yayi da zai koma ba shi yayi ba, da zai zo dan amsa kiran annabin Allah a guje, dutsen ya gaggawar zuwa, amma da zai koma dutsen sai dinga tafiya irin ta wahainiya. In ya gaba ya ce la ilaha illallah, sai ya baya ya ce wa annaka Rasulallah. Dutsen yana tafiya, yana gaba, yana baya. Annabi yana cewa haɗe dutsen, haɗe, tsuke, haɗe, tsuke, haɗe, tsuke. Ai dutsen yana zuwa gurbinsa suku, sai ya koma yadda yake. Annabi ya ce to Aba Jahal, ya labarin imani? Ya ce to Duk abin da muka ce kai kai, amma matsala ɗaya, dutsen ya keta ƙasa nan ya yi rami. Kada mu je tsakar dare ba mu sani ba mun fito mu faɗa, kuma kai ka cutar da mu. Annabi ya ce wannan eh. Abajan sai ya sunkuya ya dintsi ƙasa ya ce bismillah far. Annabi yana watsa wajen sai ya ɗinke kansa da kansa. Ya ce to yaya? Ya ce za mu je Darin Nadawa, gidan tattaunawa, gidan shawara, mu gano wannan hankali zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba. Ana zuwa, Abajan ya ce kai ina asi e ɗauki diga ka je ka fasa dutsen, a ɗauko zakara a yanka, a fige, a gasa, a kira annabin a ce ya tashi shi, shi annabin Allah ne. Ka ji mahaukaci, kai da aka yi ma wancan bai ishe ka ba sai wannan. Ana zuwa ana fasa dutsen sai aka ga babu zakara, dutsen ma aka gan shi ɗan ƙarami ne. Aka zo aka ce ya Abajan, a yi ba a ga zakaran ba, kuma dutsen ma ɗan ƙarami ne. Sai ce na gaya muku sihiri ne, shi yasa a gabansa dutsen ya girma ya sama ya faɗi, amma yanzu ga shi da baya nan babu. Sai wani ya ce to ya Abajal, yaron Abajal ya ce tuni ina ganin girman annabin da darajar annabin da matsayin annabin da martabar annabin da muƙamin annabin da falalar annabin da rahamar annabin da ni'imar annabin a gurin Allahnsa ne yasa Allah ya masa haka. Abajal ce to kai munafiki ne, duk yadda aka yi akwai annabin nan a zuciyarka. Abajan ya samo igiya ta raba ya matse shi ya yi mutsulmutsal ya faɗi ya mutu. Labari ya zo wajen manzon Allah, kaji kaji kaji. Annabi ya ce ayya, ya mutu ɗan aljanna, saboda ya gano annabi yana da girma da daraja a gurin Allah. To dan Allah ya mu masu imani, Allah ya ƙara annabi daraja. Abajan bai imani ba, ya tambaya iri-iri, kala-kala, daban-daban. Ran nan Abajan sai ce to garin za mu bari, tunda na fahimci ɗan gidan Abdullahi ya gano mu jahilai ne, shi yasa da mun tambaya sai ‘'yan dabarunsa ya ba mu amsa. Za mu bar garin baki ɗaya mu je alƙaryar Yahudawa a samo malami na ahalil kitabi wanda zai mata tambaya ya ƙure shi. Abajal su je wannan alƙarya, su je wannan alƙarya, sai da suka je Busura. Wata alƙarya ce ana ce mata Busura. Suna zuwa sai aka ga dandazon jama'a an cika da ƙam. Abajal ce kai me ake a can? Aka ce a'a ba mu sani ba. Ce ku zo mu ci. Ana zuwa sai aka tarar an yi da'ira, wani mutum ɗaya ya fito tsakiya kan tame mai ga tsayi ga faɗi ga shi amu ɗaya. Sai ga mai shela ya fito ya ce ya ku jama'a, wannan sunan Surukana, ɗan kokawa ne, shi kaɗai zai kokawa da mutum 40 ɗin nan. In ya kada su, wannan raƙumai guda 100 nasa ne, in suka kada shi za su ɗauki raƙuman. Abaja ya ce ku tsaya mai kallo. Su Walidu, su Asi, su Shebatu, aka tsaya aka yi kallo. Sai aka ga wannan Utubatu a wannan Rukana in ya kama wannan da wannan sai ya gwara, sai su faɗi su suma. In ya kama wannan da wannan da ya gwara kansu sai su faɗi su suma. Abaja ya ce Walidu, me muka fito nema? Ya ce malami. Ya ce to ga malami mun samu, za mu ɗauke shi mu kai shi Makka, ya ɗaga ɗan gidan Abdullahi sama ya kare shi, ya kada Allahnsa da annabtarsa. Ai wannan ɗan kokawa ya kada mutum 40. Abajal ya ce malam muna da magana. Ya to tawa za a yi? Abajal ya ce a'a, wanda za a yi da shi yana gida. Shi Abajal tunaninsa kada a yi wuf a dankar kan ya farga an buga shi da ƙasa. Ya ce a'a, yana gida. Wani ne a cikinmu ya fito ana ce masa Muhammadu, ya fito ya ce shi Rasulullahi ne, amma muna ja mu ba mu yadda shi annabi ba ne ba. Sai Rukana Ya ce da Aba Jahal, mutum ne? Sai ce, mutum ne mana, mun san shi, sunansa Muhammadu, sunan mahaifinsa Abdullahi, wanda ya fi Abdullahi Abdulmutallib, wanda ya fi Abdulmutallib Hashim, wanda ya fi Hashim Abdulmanafi. Mun san mahaifiyarsa sunanta Amina, Amina wanda ya haife ta Barratu sunan mahaifiyarta, sunan mahaifinta Wahabi. Mun san shi iyaye da kakanni baki ɗaya. Mutum ne. Sai ce, to in dai mutum ne, yau zan zo maka, zan nuna muku shi ba annabin Allah bane ba. Ku je, gani nan zuwa. Ai Aba Jahal ya dawo gida, aka yi shela alƙaryar mutanen Banu Sulaimi, mutanen Juhfa, mutanen Usfahan, mutanen Rudam, aka tattara Larabawan birni da ƙauye. Maka ta cika da ƙau, da inda ka duba mutane ne. Sai ga Rukana ya aiko yaransa sun yo gaba. Aba Jahal ya ce, kai, ina shi Rukana? Suka ce ya ce gashi nan yanzu zai ƙaraso. Ai ba daɗewa sai ga Rukana yana zuwa, ya ce, kai Aba Jahal, ina wanda za a yi kokawar faka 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 in nuna muku ba annabi bane, in tafiya ta, ina da uzurrurruka. A'a, annabi a Aba Jahal ya ce tsaya, Asi, e gudu gidan Khadija ka kirawo ɗan gidan Abdullahi. Ai annabi yana gida, bai ma san shi da an haɗa wannan taron ba. Ya ɗan Abdullahi, uban gidana Aba Jahal ya ce ka zo. Sai annabi ya ce da Asi, ka je ka ce da Aba Jahal ba shi da wata hujja da zai aiko ai kira na kai tsaye na amsa masa, ina annabi yana kafiri. Aba Jahal ya ce ka ce in ya zo musulunta zani. Annabi ya ce yauwa, yanzu nan zan zo, gani nan. Ai annabi ya taro sabai, ya to yana tafiya a cikinsu kamar wata ran daren 15, su kuma kamar taurari. Ai annabi yana zuwa ya ga jama'a an cika da kam. Annabi ya ce, Aba Jahal, ka ce za ka yi imani, gani. Sai Aba Jahal ya ce, eh, zan yi imani, amma kaga wannan, ya nuna Rukana, ba riga a jikinsa, ya murɗe, ya yi kwanci. Ya ce, to ka gan shi ɗan kokawa ne shi kuma, irin akai ɗin nan, wai barazana zai wa annabi. To ɗan kokawa ne, kokawa za ku. Annabi ya ce, haba Aba Jahal, ai kokawa sai mata, ni in yi zan ai sai dai na ɗau mashi da garkuwa da takobi a fita filin yaƙi, amma kokawa a yi ta malmala a ƙasa sai mata. Aba Jahal ya ce, to kaga kokawan nan sai an yi ta, daɗin bakinka yau ba zai aiki ba. Sai Umar ya ce, ya ma'aikin Allah, kada ranka ya ɓaci, ba akan wannan suka aiko kiranka ba. Ai sai ga mala'ika Jibril, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwarsa a gare ka bayan haka. Allah ya ce da za a tattara ƙarfin aljanun duniya da na mutanen duniya da na dabbobin duniya da na tsuntsayen duniya da na ƙwarukan duniya da na duwatsun duniya da na iskar duniya da na bishiyun duniya da na ƙasar duniya da na ruwan duniya, a tattara a manna wa Rukana shi shi kaɗai. Allah ya rantse da zatinsa da ruhin da ke cikinka, in ka kada Rukana bai isa ya tashi ba. Allah ya ce aiko kawai, wai wa ake jin tsoro ne? Annabi ya shiru, ya ce Jibrilu kenan. Allah ya ce duk duniya akwai mai ƙarfin ka ne? Sai annabi ya tashi ya ce, to Aba Jahal, Allah na ya ce aiko kawai, wai Rukana, jama'a a buɗa, a buɗa. Kai ban da mahaukaci, Allah ya ce aiko kawai ka ce a buɗe fili? To an buɗa me za ka yi? Ai da yana da hankali, da ya ji an ce Allah ya ce, sai ce to Aba Jahal, ni zan koma alƙaryar. A wai a buɗa, a buɗa. Annabi sai Rukana ya ce, ya Aba Jahal, kuna da mahaukacin raƙumi? Ya ce eh. Ya ce a je a ɗauko min shi. Aba Jahal ya ce, kai Walidu, Shebatu, ku je shinge na, akwai wani raƙumi mahaukaci ne, ku ɗauko shi, amma ku yi a hankali, kun san faɗar raƙumi.
Kada ya cutar da ku. Aka ɗauko raƙumai, yana tsalle, yana dara, yana ɓaɓautu, yana harbi. Ai ana zuwa gaban Rukana, ya ce ku sake shi. Aka saki raƙumin, shi kaɗai ya riƙe leɓen raƙumin, ya ɗaga shi, ya ja shi, ya wujijjiga shi, ya saba a nan kafaɗarsa, ya fyaɗa raƙumin da ƙasa, ya sa ƙafa ya take shi. Raƙumin ko bai ba. Ya ɗau mashi ya soke raƙumin, ya ɗau ƙasa ya feɗe raƙumin, ya sutale naman, ya ɗau fatar zallanta, sai shimfiɗa a kan dutse. Ya ce, Abajan, kuna da talli? Talli shine kamar kalkashi ko kuɓewa ko wani abu mai yauƙi. Sai ce a bani. Aka bashi. Ya ɗau ƙwarya ya tiƙa ya kwaɓa, sai ya zuba akan wannan fatas. Ga santsin fatar raƙumi, ga santsin wannan abu da ya zuba. Sai ya hau kai, sai ya tsaya, ya ce, Abajan, a samo min majiya ƙarfi mutum 40 a Makka. Aka samo su, suka zo. Ya ce su kama gefen fatan nan su ja duk yadda za su yi su kada ni daga kan wannan fatas. In sun kada ni, wannan annabi ne, ba ma sai an yi kokawa ba, kawai a tafi. Amma in suka kasa, to zan gaya muku shi annabi ne. A'a, suka ja fatar.